Masu kallon da sauran mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru domin ci gaba da gabatar muku ƙayatattun darussa domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. So da haka idan mai masu bibiya ba su manta ba, a wannan aji na How to Read in English Language in a Simple Way, yanzu muna yau class 2 lesson 17. A wannan aji, a wancan darasi mun tsaya mun yi wasalin I, kuma muka yi sentences da suka shafi yadda wasalin I yake bullo a karatun Turanci. Wannan fata masu koyo sun fahimta, da fatan babu matsala. A yau in Allah ya so da za mu shiga ainihin wasalin sabon wasali, wato wasalin U da ba mu riga mun yi ba. So da haka U yana ba da sauti kala-kala a kalmomi daban-daban. So da haka shi ma za mu fara tunkarar shi yau in Allah ya so yadda. Da fatan musulman duniya an yi sallah lafiya, kuma barkanmu da shan ruwa. Allah ya karɓi ibadan mu ya sanya mu aljannan shi. A har kullum dai suna na Ashir Umar. Insha Allahu za mu ci gaba da daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da saurare da kunni da kuma ido na fahimta da basira domin a fahimci abubuwan da ke gudana a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru. A har kullum dai mukan tuna, idan kai bako ne ka haɗu da wannan channel mai albarka, kai mana subscribe kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna all domin ganin dukkan darussan da muka ɗora. Idan kuma ma mun ɗora sabo, in Allah ya so yadda muna ɗorawa, za ka ga ainihin YouTube sun nuna maka alama an ɗora sabon darasi. So da haka amfanin yin subscribing ɗin kenan. Kuma da fatan za a ci gaba da bibiyan mu a kowane lokaci domin ganin cewa an fahimci abin da ke tafiya game da wannan al'amari na gyara harkan ainihin karatu a duk inda muke, domin ilimi ya inganta yadda ya kamata. Allah ya ba mu sa'a. A number 30 mun shiga wasalin U. U mai sautin A. U yana ba da sautin A a wasu kalmomi daban-daban. So da haka yanzu za mu ɗora. Yanzu na farko muna da wannan kalmar understand, understand, tunda U ɗin sautin A ne. Idan mai koyo bai manta ba, mun yi wasalin ER a baya, aka ce ER yana ba da sautin A idan ya bullo a wasali. Aka yi kuma A idan gaban shi akwai harafi mare wasali zai baka sautin A. Shine muke da understand, understand. Sai kalma na biyu muna da funny, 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 run, sun, up, us, but. Ka dinga kallon da kar a zo an samu matsala. Succeed, succeed, cult, cult, umbrella, umbrella, drum, undertake, undertake, hungry, rub, rub, buy, guy. A wannan kenan kaɗan daga cikin irin yadda na tsamo yadda U yake bada sautin A a karatun Turanci. Yanzu zan maimaita saboda mai koyo ya kalle su da kyau ya iya karanta kalmomin nan kamar yadda muka jero. U mai sautin A: understand, funny, run, sun, up, us, but, succeed, cult, umbrella, drum, undertake, hungry, rub, buy, guy. So da haka wannan kenan. So da haka za mu je kuma yadda U ɗin yake da goyo, ma'ana UR Inda yake ba da nashi sautin shi ma. Number 31. Number 31, UR. UR shi ma yana ba da sautin A a wasu kalmomin shi ma. UR. A. Number 31. Ga kalmominsu kamar haka. Urban, tan, turban, ban, return, disturb, surcharge, curse, nurse, father, church. Church ba za a ce church ba, sai dai a ce church, kamar yadda aka rubuta na bayani. Yanzu zan sake maimaita don mai koyo kalle su da kyau ya ƙara fahimtar su. A UR yana ba shi ba da sautin A: urban, tan, turban, ban, return, disturb, surcharge, curse, nurse, father, church. Ina fata mai koyo ya gane da aka fitar da wannan UR mai sautin ainihin A. Yanzu za mu je ainihin wasali na gaba, U na gaba. Idan sai number 32, idan ka ga wasalin OU, O, OU, I, UR, UR a wasu kalmomin kuma yana ba da sautin wa. UR a wasu kalmomin yana ba da sautin wa idan ya ɓullo a ƙarshe, musamman bayan shi da wasalin O, yana ba da sautin wa. Ga yadda suke. Na farko muna da awa, domin wasu suna shan wahalar karanta wannan kalman. Za su ga O ga UR, sai su rasa yadda za su yi su karanta. Na sha haɗuwa da ɗalibai masu irin sai masu bayani ga yadda abin yake. To so da haka ya zama dole a ainihin fayyace ma mai koyo inda ainihin turawa suka tsara inda zai karanta. Awa, yuwa, awa. Wannan awa ma'anar shi namu, wannan kuma awa yana nuna wato lokaci, awa na lokaci, kamar a ce awa 1, awa 2, awa 3, awa 4 da sauransu. Wannan kuma awa yana nufin namu, wannan kuma yuwa. Sai flower, flower, towa, towa. Sai muna da sowa. Bari mu maimaita. UR a wasu kalmomi su bullo a ƙarshe bayan su da wasalin O ɗin nan, shine za su baka wa. Kamar yadda mai koyo gani, UR yana ba da sautin wa. Awa, yuwa, awa, flower, towa, sowa. To yanzu zan maimaita saboda mai koyo ya kalle su da kyau ya ƙara fahimtar irin yadda waɗannan ainihin wasla, musamman wasalin U ɗin nan da UR, suke aiki a kalmomin Turanci daban-daban. Number 30 aka ce U mai sautin A: understand, funny, run, sun, up. Ba za a ce up ba, sai dai up, us, but, succeed, Cult, umbrella, drum, undertake, hungry, rap, buy, guy. Wannan kenan. Sai number 31, UR shi ma yana ba da sautin A a wasu nan kalmomin: urban, turn, turban, ban, return, disturb, surcharge, curse, nurse, father, church. Wannan kenan. Sai number 32, UR yana ba da sautin wa idan ya bullo a ƙarshen kalma, bayan shi akwai wasalin O. Mun sami hour, your, hour, flower, tower, sower. Kamar yadda na yi bayani a farko, da farkon bayanin shine hour yana nufin namu, nan kuma shi kuma awa na nuna lokaci. A yadda ka zo rubuta awa na nuna lokaci ka sa wannan, to kayi kuskure. A yadda ka zo rubuta awa na namu ka sa wannan, kayi kuskure. So da haka kowanne yana matsayin shi, amma sauti zaka ji su yadda ake kiran su iri ɗaya. Awa nan ma awa. So da haka wannan namu, wannan kuma yana nuna na awoyi na lokaci. Flower, tower, sower. Da fatan masu bibiya sun fahimci irin yadda wannan abubuwa yake ɗan. Masu bibiya na da masu koyon karatun Turanci sun fahimci yadda ainihin wasalin U yake ba da sauti daban-daban da UR ɗin nan. So da haka a darasi na gaba za mu ci gaba da wasu wasalin U ɗin yadda suke ba da wasu sauti daban. So da daban-daban insha Allah a kalmomin Turanci daban-daban. Da yardan Allah insha Allahu, a kafin darasi na gaba ina roƙon Allah ya sanya mu wannan darasi albarka. Allah ya sa ainihin ya buɗe, Allah ya buɗe ƙwaƙwalwa ku dinga gane karatun cikin sauƙi. Kuma da fatan ainihin za a ci gaba da bibiyan mu a kowane lokaci, kuma da a ci gaba da haƙuri da irin yadda ake sako muku darasin, ba don komai ba saboda yanayin al'amura ne na yau da kullum. Shi sa da kuma yanayin yawan darussan, kuma kun ga dole ainihin kowane ainihin aji a yi ƙoƙari a sa mishi nashi domin su ci gaba, su kowa ya ci gaba da bibiya. Amma insha Allah komai a yayin da kafin a ɗora za ku riƙa amfani da wannan dama domin ku bibiyi na baya, domin mutum ya ƙware sosai wajen fahimtar ainihin sauran duka abubuwan da aka yi su a baya. Da fatan Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya ci gaba da yi mana jagora. A nan za mu tsaya. Idan kai baƙo ne, kamar yadda mukan faɗi, idan kai baƙo ne ka yi mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna all domin ganin dukkan darussan da muka ɗora. Kuma da zarar mun ɗora sabon darasi insha Allahu za a nuna maka alama a wayanka insha Allahu. Da fatan Allah ya mana jagora. Na gode sosai.